A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina maulana Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafarra minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihi al-azim. Shiyanai da ainihin malamai da sharifai al'umma na baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka ‘yan uwa, muna gaida kowa da kowa, muna gaida shehananmu da ainihin sharifai da baki ɗaya malamai da ‘yan uwa almajirai ƙanana irina. Kwana biyu ba a ji mu ba, muna ga mun kai wajen sati ɗaya haka ko biyu ba mu yi fito mun ɗan yi bidiyo mun ɗaura akan taimakawa da sauruka da muke yi ba. Kuma har sallah ya zo ya wuce ba mu ba da dai barka da sallah ba, muka ce yau kan bari mu fito mu yi bidiyo. Wallahi a mana afuwa. Mun san almajiri ayyuka wani lokaci ya haɗu ya maka yawa. To shi yasa insha Allahu ta'ala. To amma a yi mana afuwa, a yi mana afuwa. In Allah ya yarda za mu ci gaba da taimakawa kamar yadda muka saba. Bi'iznillahi ta'ala. Kafin nan ‘yan uwa, muna da wato kar a manta da kayayyakin da muke siyarwa irin su sabulun jalfu na karya asiri da hayaƙinsa. Akwai kuma wato zobuna ingantattu da muke haɗawa daga ingantattun surruka. Bayan haka akwai magunguna na cututtuka, akwai kuma kayayyakin mata wanda yanzu za mu nuna muku ɗan taƙaitaccen bidiyo akan magungunan matan kaɗan da muka ɗan yi haska, za a iya kallo insha Allahu. Kuma ko a ina kake a Najeriya ko a wata ƙasa ne, to in Allah ya yarda aka sai kayayyaki a wurinmu za mu aika maka ta hanyar DHL ko ta wani hanya na daban bi'iznillahi ta'ala. To yau kuma ‘yan uwa mun zo muku da, ko da yake kafin nan mu shiga sirrin bari mu je a ga bidiyon insha Allah. To muna maraba da masu siyan ɗaɗɗaya da masu sari daga shagon Islamic Herbal na Taskar Asirai, Malam Basiru, Taraba State, Jalingo. Sai kun zo, akwai abubuwa da daman gaske insha Allahu masu saya, ko su biyo mu ta private ko ta email namu, ko su kira mu kai tsaye. Mun samu in ba ma aiki za mu ɗaga, da yake singulloli yana mana yawa. In kuma aka kira ba a ji mun ɗauka ba, to sai a turo mana message. Idan aka turo message muka karanta, to za mu ɗauka mu kuma ba da amsa insha Allah. Akwai magunguna daban-daban na mata da na maza insha Allah, suna nan daban-daban, da man fawa ne. Ga su nan kuna gani, wannan duka man fawa ne na maza. Suna nan a shagon nan sun fi kala 100 man fawa daban-daban, wanda kowanne gagara badau ne. Akwai na ƙwayoyi, akwai na kwafi, akwai na ruwa. Kowane iri ake so insha Allahu za a samu a shagon Taskar Asirai. Akwai magunguna dai kala-kala insha Allahu. Sai Allah ya ba da ikon zuwa ko tuntuɓar mu, kuma duk inda mutum yake in ya sayi kaya lalle muna aika masa insha Allah. To ‘yan uwa, sai mun ji ku. Duk da kamar ma mun taɓa bayarwa insha Allahu, amma ina tunanin dai kamar ban taɓa kawo shi kan YouTube ba, saboda kun san irin wannan surukan ba kowanne ba ne ake kawowa saboda rayuwa insha Allahu. Amma dai surukan nan a tabbatar akan maƙiyan ne za a yi suka dame ka, da kuma raba mace da namiji wanda suka haɗu cikin saɓon Allah. Ko irin abokai duk dai insha Allah. Don surukan guda biyu ne muka ce bari mu fito mu bayar da barka da sallah da yardan Allah ta'ala. To ‘yan uwa, sirri na ɗaya sirri ne babba, ya shahara kuma yana nan a duniyar asrar da dama.
Kuma an ainihin yi amfani da shi an ci gajiyarsa. To irin sirrukan idan ba wato bincikowa muke mu kawo ba, to sai ka ga ba a samun ire-irensu, sai dai a yi ta bayar da wanda za ka ga ana ta wahala insha Allah. Mu kuma fatan mu duk wanda ya ɗau sirri wanda in ya fito daga bakinmu ne, to fatan mu a ce ya yi aiki da shi ya dace. To kun ga ba za mu kawo sirrin da baya yi ba, shi yasa muke tantancewa bi iznillahi ta'ala. To a gurguje wannan sirrin idan maƙiya suka dame ka, aikin kwana 6 za ka yi, za ka sha mamaki. Eh, wurdi ne mai kaman surkulle. Eh, wurdi ne mai kaman surkulle aka haɗa insha Allahu. Shi ne yaya wuridin yake. Wuridin ɗin za ka fara shi ranar Asabar ko ranar Talata in ka tabbatar maƙiyan sun dame ka kenan. Kullum ƙarfe 6 na safe da kuma ƙarfe 6 na yamma, wato da safe kamar bayan sallan asuba haka daidai ƙarfe 6 ya shiga za ka fara aikin, sai kuma bayan sallan mangariba ko kuma kafin a yi sallah in za ka iya ƙara wuridin, to duka za ka yi bi iznillahi ta'ala. Yawwa ‘yan uwa, a mana afuwa, mun ga an fara kiran sallah ne, duk da daman bidiyon mun ba nauyi. Mun ga an fara kiran sallah shi yasa muka tsayar insha Allah. Muka ce bari a gama kiran sallah. In ba ma irin kiran sallah na izala ba, in ji mai guduma. Sai a yi ta kiran sallah, a yi ta ihu a ciki, Allah, sai a yi ta ihu. Ya ce to ha ha ɗin nan meye ma'anan shi? Mun san Allahu dai Allah ne, to kuma ha ha da ake ja ɗin nan fa. Allah ya ji ƙanshi da rahama. To ‘yan uwa, wannan ga yanda wuridin yake insha Allahu. Lalle kuwa ga yanda shi wuridin yake shine bismillahi ba kama ka sauka ɗauka hauka haukan maƙiyana su zama haka haka. Bismillahi ba kama ka sauka ɗauka hauka haukan maƙiyana su zama haka haka. Lalle bismillahi ba kama ka sauka ɗauka hauka haukan maƙiyana su zama haka haka. Kar ku raina wannan surkulle na wuridi, yana da ƙarfin gaske. Wallahi yana da ƙarfi akan maƙiya, saboda wallahi in kai in dai har ma ka san maƙiyanka to za ka ga sun zama haka haka. To insha Allahu ga yanda wuridin kuma yana da adadi ne guda huɗu. Yana da adadi guda huɗu. Kowanne in za ka iya to na farko akwai adadin ƙafa 6, akwai ƙafa 66, akwai ƙafa 666, akwai ƙafa 6666. To duka wannan adadinsa ne insha Allahu, kowanne aka ɗauka a ciki zai yi bi iznillahi ta'ala. To in Allah da kai na kwana 6n nan, to za ka sha mamaki tsakaninka da wato maƙiyanka bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma da muka yi bayani sirri ne wato na ainihin yawwa da Allah ‘yan uwa mana afuwa insha Allah, saboda kiran sallah ne da yawa insha Allah. To sirri na biyun ɗin gashi nan yanda yake. Ana fara aikin ranar shi ma Talata son samu, eh Talata insha Allahu. Yanda za ka yi wuridin bayan za ka yi sallar nafila raka'a biyu, raka'a na farko bayan Fatiha za ka karanta iza zulzilat zuwa ƙarshen sura ƙafa 12, sai kuma raka'a na biyu bayan Fatiha shi ma izazul ƙafa 12. Bayan sallama sai ka yi wuridin bismillahi warware ta warware ta wargaje wallahi ta watse tsakanin wane da wacce, tsakanin wane da wane ko wane da wacce, an fahimta? Ko tsakanin namiji da namiji ko tsakanin namiji da mace. Eh to ana yin wuridin ƙafa 100. Misalin yadda za ka yi wuridin shine bismillahi mu warware ta warware ta wargaje wallahi ta watse tsakanin, misali tsakanin Sani da Adamu. To haka za ka yi bismillahi mu warware ta warware ta wargaje wallahi ta watse tsakanin Sani da Adamu. An fahimta? Na yi misali ne.
Ko kuma miji ne da mata, in ka ce bismillahi mu warware ta warware ta wargaje wallahi ta watse tsakanin Sani da Salamatu. To haka za a yi wuridin. To hakan nan za ka yi shi ƙafa 313. To ko namiji ne ko na mace ne su ɗau wannan aiki su yi, musamman iyaye da suke ganin abokanaye suke nema su lalata musu 'ya'ya, ko mata ta mallake miji ta rasa ya za a yi a rabu. To insha Allahu ga nan wuridi, in dai aka yi wannan to za a samu biyan buƙata 100%. Kuma kamar yadda na faɗa haka za a yi. Kuma kullum in ka zo za ka yi wannan wuridin, sai fa ka yi wannan nafila raka'a biyu, ka karanta iza zulzilati zuwa ƙarshen sura ƙafa 12, raka'a na biyun ma shi ma bayan fatiha ƙafa 12 iza zul ɗin, bayan sallama sai ka ainihin yi wuridin ƙafa 313. Kuma a tsakiyar dare ake yi, lokacin duniya ta yi shiru, irin duniya ta yi shiru misalin 12 ko ƙarfe 1 nan za ka ji duniya ta yi shiru. In ba motsin su sauro su ne kawai za ka ji a lokacin. To wannan a lokacin za ka tashi ka yi wannan aiki. To wannan bi iznillahi ta'ala duk wanda ya yi sai ya mana addu'a na alkhairi. Kuma 'yan uwa, da Allah a mana sharing na bidiyoyin mu zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. Idan kai baƙo ne a wannan channel, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai, sannan ka danna mana liking saboda zai ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ƙara muku bidiyoyin. Sannan bayan haka 'yan uwa, akwai website namu, duk da na ga ba a cika ziyarta ba. To muna ɗan saka sirruka a wurin shi ma, kuma idan ma wayanka ma ba za ta iya ganin bidiyon mu ba, to in ka je website namu za ka iya ganin bidiyon ka yi play nashi, ko a ƙaramin waya ne za ka ga ya buɗe ka gani. Eh, insha Allah. To duka muna kaiwa can, kuma muna ɗan ba da sirruka dai daban-daban shi ma a website ɗin za a gani. In ka rubuta www.taskarasirai malam, eh, amma malam ɗin ban ƙarasa har can ba fa. Eh, na sa mi gashi nan dai za ku gani a rubuce www.malambasiru.com, www.taskarasirai malambasiru.com.ng, tunda mu 'yan Najeriya ne. To insha Allah zai kai ka website ɗin. Insha Allah muna saka abubuwa sosai a wurin. To a nan za mu dakata 'yan uwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.